الحمد لله على كرمه، الحمد لله على منه، الحمد لله على عطائه، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله عدد خلقه، الحمد لله رضا نفسه، الحمد لله زنة عرشه، الحمد لله مداد كلماته. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, huɗubanmu ta wannan rana mai albarka, mai daraja, ranar Juma'a, bayani ne ko ɗori ne akan bayanai da muka ɗauko na huɗubobi domin ƙara jan hankali don samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, daga sama har ƙasa, daga ciki har waje. Daga cikin abin da a mahanga ta Musulunci yake kawo zaman lafiya, ya kawo nutsuwa, ya kawo ci gaba, ya kawo albarka, ya kawo haɓakar tsaro, ya kawo haɓakar tattalin arziki, ya kawo ci gaba, ya kawo nutsuwa, ya kawo kwanciyar hankali, shine tabbatar da adalci da gusar da zalunci. Babu wata sifa da Allah yake so ya ga al'umma ta siffatu da ita irin siffar adalci. Babu wata siffa da Allah yake tir da ita irin siffar zalunci. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu kishiyan juna ne, ɗaya yana kora ɗaya, ɗaya yana tafi da ɗaya. In an samu ɗaya ba a samun ɗaya. Allah mai adalci ne, yana son a tsaye da adalci. Allah baya son zalunci, ya haramta ma kansa zalunci kuma ya hana yin zalunci. Wanda za a zalunta ɗin nan ko da kowane ne, da adalci ba shi da buƙatar bambancin addini. Ba za a zalunce ka don ana da bambancin addini da kai ba, ba za a zalunce ka don ana da bambancin siyasa da kai ba, ba za a zalunce ka don ana da bambancin ƙabila da kai ba, ba za a zalunce ka don ana da bambancin jinsi da kai ba. Wa iza qultum fa'dilu. Allah ya ce duk abin da za ku faɗa, ku dinga faɗan magana ta adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ta'ala ya ce kada gabanku ko rigima ko faɗanku da wasu mutane ya sa in kun tashi magana ba za ku yi adalci ba, ko kun tashi yin hukunci ba za ku yi adalci ba. Allah ya ce ku yi adalci, shine ya fi kusa da tsoron Allah. Daga cikin siffa da ya kamata tun daga sama har ƙasa mu yi ƙoƙari mu siffantu da ita shine siffa ta tsayar da adalci. Daga cikin siffa da ya kamata mu tashi mu yaƙa a kanmu da ƙasarmu baki ɗaya shine siffa ta zalunci. Mafi yawan zalunci yana afkawa ne akan ɗaya daga cikin abubuwa guda uku masu mahimmanci a rayuwar ɗan adam, shine irduhu wa maluhu wa nafsuhu. Wato abin da ake na zalunci a ko'ina a duniya, za ka ga ko da yana shafar rayukan wasu mutane, ko lafiyan wasu mutane, ko jinanan wasu mutane. Mafi girman zalunci ta ɓangaren ɗan adam shine ka afka wa ransa, ko ka afka wa lafiyarsa, ko kuma ka afka masa ka raunata shi, ko ka illata shi, ko ka kashe shi, ko ka cutar da shi. Na biyu shine zaluncin da zai shafi dukiyar wani. Shi yasa Allah ta'ala a matakin farko ya hana zalunci akan kawunan mutane, ya hana ka kashe wani kai, kuma ya hana wani ya kashe ka, kuma ya hana kai ma ka kashe kanka. Wala taqtulu anfusakum, Allah ya ce kar ku kashe kanku, kuma ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, ku tsare kanku, ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta. Kuma ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku, ku jefa hannayenku cikin halaka. Da haka duk wani abu da zai bayu zuwa ga fitar rayuka ko zubar da jini ko ta'addanci akan rayukan wasu saboda bambancin jinsi ko bambancin ƙabila ko bambancin addini ko bambancin siyasa, ko bambancin gurin zamantakewa. Allah ta'ala ya hana wannan gaba ɗaya. Shi yasa matakan da Allah ya ɗauka wajen tsare rayuka, har da jarirai na ciki, Allah ya ce: "Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat." Idan aka tambayi wacce aka kashe ta tana jaririya ko aka barar da cikinta, wani laifi kika yi aka yi miki wannan hukunci? Sannan Allah ya gaya mana a zamanin jahiliya suna kashe 'ya'yansu don gudun talauci. "Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq." Kada ku kashe 'ya'yanku domin tsoron talauci. Wani gure ce: "Wala taqtulu auladakum min imlaq." Kada ku kashe 'ya'yanku don kuna cikin talauci. Can kuna cikin talauci shine min imlaq, kuna tsoron talauci, khashyata imlaq. Allah ce: "Nahnu narzuquhum wa iyyakum, nahnu narzuqukum wa iyyahum, inna qatalahum kana khit'an kabira." Ka kashe ɗanka saboda tsoron kai ya ci abincinka, ko kakka masa tarbiyya kuka kula da shi, ko ka zubar da shi. Wannan yana cikin abin da aka fara ɗauka na mataki: hana zubar da ciki, hana ɓarar da ciki, hana yin ta'addanci wajen zubar da jini ko ta wace fuska, domin a tsare rayukan mutane. Kuma aka zo aka ce kisa in ya faru a duniya baya fita daga kashi uku. Ko dai a yi shi ana kiransa qatalul khata'i, wato kisan da aka yi shi bisa kuskure, babu niyya a cikin zuciyar wanda ya kisa, sannan bai yi niyyar kisan ba kuma bai yi aikin domin ya kisa ba, amma sai kuma ran wani ya fita, shi ake kira kuskure. Baka nufi ka kashe shi ba a zuciyarka, sannan aikin da kai ba don ya mutu kai ba, sai kuma aka samu kuskure sai wani ya mutu. To wannan shari'a tana kiransa kisan kuskure. Babu niyya a zuci, babu niyya a aiki. Wannan shi ake kira kisan kuskure. To irin wannan in ya faru a musulunci ba a barin sai tafaka, sai an biya diya ta raƙumi 100, duk da an yi kuskura, ko kuma a ba da saniya guda 200, ko a bayar da rago guda 2,000, ko a bayar da dinare guda 1,000, ko a ba da dirhami guda 12,000, ko a ba da irin kuɗin Najeriya miliyan 200. To wannan an yi kuskure ne sa aka yi haka. Sannan kuma a yi azumi guda 60 a jere saboda an yi kuskure an kashe mutum. Ba fa ganganci ba, ba zo na ganganci ba tukuna. Wannan ba kai nufi ka kashe mutum ba, ba kai niyya ba, kawai kana ga cewa nan bayan gidanka ne, ka dawo daga gona da fatanyarka, kawai sai ka cillata cikin gida, ashe wani yana nan kwance a gurin, sai fatanya ta faɗo kansa sai ya mutu. To shi da kuskure. Ko kawai ka yi tuƙi ka biyo nan, baka san wani ya fito ba, sai karam sai ka buge shi. Baka zo da niyyar ka buge shi ba, baka san ya taho ba, sai ka buge shi. To shi ake kira kuskure. Baka yi niyyar kishe shi ba, baka yi aikin don ka kashe ba, ma san da shi ba. Wannan shi ake kira kisan kuskure. To shi ne yake da wancan. Wanda aka kashe ɗin nan kuma za a duba a ga ɗayan takwas ne. Ko dai musulmi ne namiji, to shi ne ake biyan diya cikakkiya, sai a ba da raƙumi 100, saniya 200, dinare 1,000, dirhami 12,000, miliyan 200. Sai ka faɗi wanda za a je a karɓa. Kuma wannan kuɗi aka ce ba kai kaɗai za ka bayar ba, sai a tara 'yan uwanka. Misali kai ba kane ne, to sai a sanarwa 'yan uwanka Kanawa cewa ɗan uwanku ya yi kuskure ya kashe wani, don Allah ana neman taimako, za a haɗa miliyan 200, an ba da shekara 3 a haɗo kuɗin. Duk masoyi da 'yan uwa da dangi wajen shaƙiƙai da abbai da ummai, masoya, 'yan uwa, abokai, sai a har haɗa wannan kuɗi sai a bayar. Illa an yasaddaku. Allah ce sai ce sai dai in su iyalan wanda aka wa abin sun ga cewa tunda abin nan ya faru da bisa kuskure, suka ce sun yafe, sun yafe duka, ko sun yafe rabi, ko sun yafe kwata, ko sun yafe gaba ɗaya. To shikenan, wannan kuɗin ba sai an bayar ba, tunda danginsa sun yi afuwa sun yafe. To sai a dawo haƙƙin Allah, shi kuma sai a azumi guda 60 a jere. Wancan haƙƙinsu ne ka bayar, wannan kuma haƙƙin Allah ne ka bayar. Idan kuma wanda aka kashe mace ce, to sai a dawo kuma a yi diya Ta raƙumi 50 maimakon 100, saniya 100 maimakon 200, rago 1000 maimakon 2000, dirhami 6,000 maimakon 12,000, miliyan 100 maimakon 200. Ma'ana a raba wancan biyu sai a baya idan mace ce musulma wacce abin ya faru a kanta. Idan kuma wanda abin ya faru a gare shi Kirista ne namiji, to sai a ba da miliyan 100 wa Kiristocin, a ba su raƙumi, ko a ba su raƙumi 50, ko a ba su saniya 100, ko a ba su dinare 500, ko dirhami 6,000. Ma'ana yadda ake biyan diyan mace a musulunci musulma, to irin wannan diya ake bawa ga Kirista namiji. Idan kuma Kirista mace ce aka kashe ta bisa kuskure, duk muna maganar kuskure ne, ba mu zo ganganci ba, kuskure ba da niyya ba, Kirista ce mace, to sai a raba na namijin Kirista a bada rabi. Ma'ana sai a bada raƙumi 25. In kuɗi ne a bada miliyan 50, in dirhami ne a bada abin nan ko 2,000 muka ce, sai a bada 500 kenan, ko 200,000, sai a bada nawa kenan? 250,000. Idan kuma kuɗi ne sai a bada miliyan 50. Haka za a duba abin da ake da shi, sai a bada rabin wanda aka bayan na namiji Kirista. Idan kuma ba ma guje ne, ba shi da addini, to shi kuma sai a bayar da irin wanda ake bawa na Kirista mace. Ba ma guje ne ka kashe, bai da addini, to diyarsa sai a bada miliyan 50 kuɗi, raƙumi a bayar da 25, saniya a bada guda 50. Haka komai za a raba wannan. Idan kuma ba ma gujiya ce mace, ita kuma sai a ba da rabin wannan na ba ma gujen namiji, ita kuma sai a ba da rabin wannan. Ma'ana wannan 25 sai a raba ta biyu, sai a ba da raƙumi 12 da rabin raƙumi. In kuɗi ne sai a ba da miliyan 12 da rabi, ita kuma abin da za a baya kenan. To idan kuma bawa ne, lokacin ana bayi, to sai a duba ƙimarsa, shi kuma nawa ya kamata ƙimarsa ta kasance, sai a ba da ƙimarsa. Idan kuma ɗan ciki ne, wace mace ta naushi wata a ciki da kuskure sai ɗan ya ɓaro kuma ya mutu, to sai a duba nawa ake ba da diyar babarsa cikakkiya, to sai a kasa 10, sai a ba da ushirin diyar mahaifiyar. Idan ana ba da kenan miliyan 50 akan mahaifiyarsa idan musulma ce mace, to shi sai a ba da miliyan 5 diyarsa. Wannan duka an yi ne domin a tabbatar wani bai mutu ba babu dalili. Wannan fa kuskure ne. Wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an. Khata'an din kenan. In ko kisan nan ya zama na ganganci ne, kai ka ɗauki wuƙa ko bindiga ko gatari ko adda ko sammu, ko ka tunkuɗo mutum daga sama, ko ka caka masa abu a ciki, ko ka shayar da shi shanmu, ko ka tura shi kan titi, ko ka tura shi rami, ka turo shi daga sama, ko ka tura shi gaban zaki ko wani abu ya faɗi ya mutu, ko kuma ka kulle shi a wani ɗaki ka hana shi abinci har ya mutu. Duk dai akwai abin mutuwa ne, sanda ko itace ko gatari, ko ka ɗauki abu mai nauyi ka jibga masa sai ya mutu. Wannan shi ake kira kisan ganganci. Ka yi niyyar ka kashe shi kuma ka ɗauki abin da zai iya yin kisa. Dan wanda ya jibgo maka bulo a ka, ya san za ka iya mutuwa. Wanda ya biyo ka da gatari ko adda ko gariyo, ya san dama abin nan na mutuwa ne, mutuwa za ci. Ko ya hankaɗo ka daga saman bene, ya san mutuwa ne. Ko kuma ya shayar da kai san mu guba, ya san mutuwa ce. Ko kana sama ya zo ya turo ka ka faɗo, ya san mutuwa ce. Ko kana ƙasa ya hankaɗa ka rami, ko mota ta taho ya tankaɗa ka gabanta, duka wannan ganganci ne. Irin wannan shi kuma abu uku za a yi masa. Na farko Allah ya ce, wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Akwai haƙƙin shi wanda aka kashe, wannan ba mai iya yin wannan shari'a sai an je gaban Allah. Amma su danginsa da aka kashe musu dan uwa, Allah ya ce na ba ku izini ku kai shi kotu, alƙali ya bincika, in ya tabbatar da laifinsa shi ma a kashe shi, ko dan waye ko waye, ko mai girmansa da matsayinsa, a je a kashe shi, ya tafi lahira, shi ma su je su haɗu a can, saboda shari'a gaban Allah za a yi. To ɗaya yana gaban Allah, to shi ma wani a tura shi su je su haɗu a can. Ba a gama shari'a ba. Wannan kashe shi da aka yi haƙƙin ‘yan uwa ne domin hankalinsu ya kwanta, wanda ya kashe musu ɗan uwa shi ma ya tafi lahira.
In kuwa suka ce, to mu dai muna ga tunda wancan ya riga ya mutu, shi wannan ɗin mun yafe masa, mun yafe masa a kashe shi, to sai a yi diya mughallaza. Abinda ake kira diya mughallaza, wancan ɗin sai a ninka shi sau biyu biyu. Maimakon wancan kuɗi da za a bayar, wato miliyan 200, sai a mai da shi miliyan 400. Ma'ana an kaurara diyar, duk da an yafe ba a kashe shi ba, to an kaurara diyar. Sannan akwai kala na uku, sunansa shibhu amdin. Shi kuma shibhu amdin, kama da ganganci, shi ma ana yin diya mughallaza. Kama da ganganci, wasa ake da mota, ana kwabo ko ana biki, sai kai kan abokinka kana dariya, shikenan sai ganganci ya wuce sai ka kashe shi. A nan an samu gangancin aiki amma babu niyyar kisa. To wannan da aka samu gangancin aiki amma babu niyyar kisa, shi ake kira kisa mai kama da ganganci. Saboda a niyyar ba a yi niyyar kisa ba, amma kuma an yi gangancin da ya bayi zuwa ga yin kisa. To wannan shi ma sai a yi diya mughallaza, a kaurar diyar, sannan ko mutum ya azumi 60 tsakaninsa da Allah. Wannan duka dan me? Domin a tsara rai, a tabbatar babu wanda ya mutu, babu wanda aka jikita, babu wanda aka kashe. In kuka ga an kashe mutum, to shari'a ce. Ita kuma shari'a sai an yi ta adalci. An samu mutum da laifin ya yi kisan kai, ko aka same shi da lausu. Lausu shine kana tafiya sai ka tarar da mutum wani ya caka masa wuka, yana juye-juye yana burgima, sai ka zo ka zare masa wuka za ka kai shi asibiti, sai kawai aka tarar da kai a gurin kuma shi ya mutu, ga wuka a hannunka gagawa. Allah ka raba mu da wannan tsotsayi kenan. Shi yasa aka ga irin wannan sai ka fice da gudu kai ma, kakka zo gurin, ko da yana neman taimako, in dai ba kowa to ka tafi, don aka zo kai za a kama, an ga gawa an ganka. Ko kuma irin masu gangancin magana, mutum ya ce wallahi sai ka gani, sai ya mutu da safe, ka jefa kanka cikin rigima. Ko ka ce wallahi sai na kashe ka, sai kuma wani ya je ya kashe shi, ba kai din ba ne, amma kai an ji taka maganar, to ka shiga rigima. Lausu kenan, ka jefa kanka cikin rigima. Shi yasa duk abin da za ku yi da mutum ka kiyaye bakinka, baki shi ke yanka wuya. Za ka iya cewa wallahi sai na kashe ka, sai wani ya je ya kashe shi. A to ya ce fa zai kashe kai, je ka kashe shi. Ko kuma wallahi zan kashe ka, sai wani ya kashe shi. Ko wallahi sai ka gani, sai ya faɗi ya mutu. Kaga ka shigar da kanka rigima, ba bai fitar da kai sai Allah, ko da ba kai kai ba, saboda bakinka ya jawo. Saboda haka wannan duka abu ɗaya ne daga cikin abubuwa masu mahimmanci guda uku da musulunci ya doka domin ya tsare wa mutane rayukansu. Kowa ya tafi da ransa. Kakka kashe wanda ba musulmi ba dan baya musulunci. Kakka kashe wani banda ba ka ba, wanda ba addininka ba, ko ba jam'iyyarka ba, ko ba jinsinka ba, ko ba yarenka ba, ko ba ɗan ƙasarka ba. Haka kawai dan ƙiyayya ka kashe mutum, musulunci ya hana. Bisa laifin farko da aka fara a duniya da aka sako kisan kai ne na Ƙabila da Habil. Tun daga nan duk kisan kan da aka yi a duniya sai an ɗora masa alhaki, saboda shi ya fara sunnanta yin kisa. Saboda kun ga ashe mafi abin da za a tsayar a kowace ƙasa a dakatar shine a tabbatar mutane suna da ransu. Babu wani wanda yake maka barazana a ranka, ba ma rai ba, ran kaza ma, ran tsuntsu ma. Muna yara har akwai bitinariya da muke zuwa asibitin tsuntsu. Idan magen gidanmu ba ta da lafiya, sai a sa mana ita a cikin kwali mu kai ta asibiti. Ban sai yanzu ko ana kai mage asibiti ba. Ana kaiwa ko? Wallahi saboda tausayi iyayenmu sai su kasa bacci, magen mu tana kuka, sai a sa mana ita a kwali mu tafi asibiti. Likita yana zaune yana jiran mu zo da mage ya mata magani. Saboda kare haƙƙin rayuka, mage ma sai da aka yi mata likita, aka yi mata asibiti, aka yi mata gadon kwanciya, aka yi mata allura, ana mata ƙarin ruwa, ana ba ta magani, saboda kiyaye lafiyarta. To ina ga ɗan adam? Saboda haka mu kiyayi rayukan mutane. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan addininsa, ya tsare mu faɗawa cikin hatsari da ganganci. Allah ka kawo mana ƙarshen kashe-kashe da zubar da jini a wannan ƙasa. Allah ka tsare mana rayukanmu, ka tsare mana rayukanmu, ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana dukiyarmu, ka tsare mana addininmu. Allah ka yi mana albarka da 'ya'yanmu da matanmu da zuriyarmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka yauƙaƙa arzikinmu. Allah ka inganta mana tsaro. Fitintunu da muke fama da su a ƙasar nan, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Allah ka shiga lamarinmu, damunan mu Allah ka sa ta yi albarka. Arzikinmu Allah ya sa ya yauƙaƙa. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya tsare mu da na sani. Allah ya ji kan iyayenmu da suka rasu, mu kuma Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammad wa alihi wa sahbihi.